Wurin normally da muka je mun tara ana yin aiki na kaman amfanin gona. Amma can ciki sai muka samu store wanda ake farke shinkafa wanda take da hoton mai girma shugaban kasa, kuma a jikinta an sa ta Ramadan ce, kuma an nuna not for sale.
Wato ba ta siyarwa ba ce.
Ba ta siyarwa ba ce. To idan ka kalla sai ka ga mu binciken mu abin da nuna mana shine wato wannan shinkafa ce tun ta bara da aka yi azumin bara, kuma yanzu buhunan da muka tara ana sa musu buhuna ne wanda ake kai su kasuwa kawai, in an je kasuwa za a saida.
Ya yawan wannan shinkafa yake?
Tirela 28 yana nuna maka 600 so 28 zai baka 16,800 ko da hamsin ne or there about.
To kamar suwa kuke zargi da su suke wannan aiki?
Zai yi wuri yanzu dai mun tarar da ma'aikata kuma mun yi kame, kuma kamen da muka yi yana ba mu leeway. Muna yin leeway shine yana ba mu hasken inda muka dosa. Abin da muke tabbatar da al'umma shine ko su waye suke wannan abun ko suke wannan abun, za mu faɗaɗa, za mu ga daga inda source ɗin shinkafan nan yake. Yanzu dai mun fara samun akwai kwararan bayanai da muka fara samu. Sannan bayan nan yanzu za mu fara bin shinkafa cikin kasuwa. Duk inda muka ga wannan buhun, irin wannan buhun, to shi ma abun zargi ne.
Duk da cewa irin waɗannan su watakila siya suka ba su san daga inda ta zo ba.
A'a, ai kasuwa muke magana. Muka je kasuwa za su gaya mana gurin wanda suka saya. Za su gaya mana gurin wanda suka saya, saboda buhun da muka samu yanzu mun samu empty buhuna wanda ake zubawa a ciki suna nan da yawa, mun ɗauko su da injin da ake ɗinke buhu. Sannan abin da zai baka sha'awa shine shi buhun na mai girma shugaban ƙasa in sun zazzage kawai batar da shi ake. Amma mun samu wasu wanda suke nuna shaida. Amma wannan buhun tun da su ma kamar suna kawo su ne, in suka kawo su tunda abu ne ake na munafunci, so ana yin shi kamar is controlled. Wanda amma dai yanzu mun iya mun samu wannan, kuma kamar yadda na faɗa a gurin na ce za mu yi amfani da wannan damar mai kira duk waɗanda suke tunanin suna ganin wannan abin zai fishe su, tunda wani abu ne doka da zai nuna maka wato wannan shine corruption din.
Wato
shine cin hanci da rashawa. Yanzu misali wanda ya ce wannan din ai dan kasuwa ne. Muna jiran duk wanda ya kamata ya zo ya zo, amma abin da na sani shine duk wanda yake cikin wannan abin to tabbas ya saba dokar kasa, ya saba dokar jihar Kano, kuma doka ba ta bashi ba.
Wasu na zargin cewa kamar wasu daga cikin jami'an gwamnatin ku ne. Binciken ku na farko-farko ya nuna muku hakan koko dai a jira a gani?
Kamar na gaya ma zai zama wuri, amma mu ne muka ce ba mu ce kowa ba, ai babu wanda aka ƙyale. Yanzu mun san dai wanda muka samu a gurin, mun san wanda yake aiki, ya gaya mana sunan wanda ya bashi aiki, ya bashi aiki. To wanda ya bashi aiki ya zo shi kuma zai gaya mana waye ya bashi. Daga nan duk mu san inda, sai mun san daga inda shinkafa.